Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗan zago rasuwa. Soja Boy ya mayar da martani akan Ali Artwork bayan ɓullar wasu faifayen bidiyoyi inda muka hango jana'izar ɗan zago, wato shugaban REMASAB a da, sannan kuma shugaban APC a da. Hakika Kano ta yi babban rashi saboda mun rasa dattijo, babban mutum. Domin kuwa yanzu a Kano ba za a taɓa samun irinsa ba. Mun hango dai jana'izar ne inda muka hango mai girma gwamna, wato Abba Kabir Yusuf, ya je da kuma shugabansa, wato Rabiu Musa Kwankwaso, da dai sauran muƙarrabansu. Sannan za ku ji cewa Soja Boy ya mayar da martani akan Ali Artwork bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren producer, wato Soja Boy, ya fito ya yi magana akan Ali Artwork, inda kowa ya sani rikici ya taɓa ɓarkewa tsakanin Ali Artwork da Soja Boy. To yanzu dai Soja Boy ya fito ya mayar da martani akan Ali Artwork, inda ya ce wa Ali Artwork ayi Ali Artwork sai dai ya yi aiki a bashi 30,000 ko kuma 20,000. Sannan Soja Boy ya ƙara da cewa shi fa producer ne. Sannan ya ƙara da cewa shi fa ba haka ya ce a daina sako zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a maganarsa ba. Shi abin da yake nufi a dinga ajiye zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a daina sako shi a cikin waƙa ko kuma fim, a ajiye shi a gefe. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi, ni ne dai naku Usman aka Sakwatawan Shehu aka Sojas Nation. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, ina son yi amfani da wannan daman in bawa mutane waɗanda suke kusa da ni haƙuri, waɗanda na san za a dinga kiran ku ana gaya muku a ce, "A ku da kuke abokanansa, me yasa ba za ku yi masa magana ba?" Da Allah waɗannan mutane ina ba ku haƙuri. Saboda na san za a dame ku da wannan, ku yi haƙuri. Mafi yawancin ni inda na samu matsala, mafi yawancin waɗanda suke tare da ni, waɗanda suke da kusanci da ni sosai, regular people ne, ba masu harkan fim ba ne ko waƙa, so ba lalle ba ne ku fahimta. Kuma ko da waɗanda suke harkan fim ɗin da waƙa inda na arewa ne, akwai wasu kaɗan daga ciki sun fahimci me nake, wasu kuma ba su fahimci me nake ba. To shi dama ita rayuwa, duk abin da aka ce sabon abu ne ya shigo guri, dama sai an sha gwagwarmaya. To ni na ɗauka zan sha wannan gwagwarmayan. Ku da ake damun ku da wannan magana, ku yi haƙuri, na mai ba ku haƙuri. Allah ya wuce zuciyanku. Amma fa ba wai dinawa zan yi ba. Harka ce na ɗauko ta harkan entertainment irin wanda na ji zan iya yi, kuma zan ci gaba da yi. Wanda ke so ya kalla, wanda baya so ya bari. That is just by the way. Na fito ne in yi magana akan wannan ƙaramin ɗan iskan ɗan renin hankalin nan. Wannan ƙaramin yaron. Ni ban ma san ta zan kwatanta shi ba. Waye sunanka ne? Madagwal kake ko waye ne? Ali Artwork. Ka kiyaye ni. Ali Artwork. Ka kiyaye ni. Ni ba mate ɗinka ba ne ko ta ko ina. Ni ba mate ɗinka ba ne. A harkan fim, abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi, editing. Ni producer ne. A lokacin da kake gajin editing, kai ka gama a baka 30,000, 40,000, tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi fim. Na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan ƙasar Land Army. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama, Air Force. Na fi ka iya iskanci. Na fi ka. Duk wata hanya da ake bi a zamo ɗan iska, na bi ta, amma ban zan ɗan iska ba. Iyakacin da mutum ya kira ɗan iska ɗaya ne, harkar nan da nake ta waƙa. Amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman ɗan iska ne, ƙarya ne. Babu mutum ƙwaya ɗaya da za ku yi magana da shi ce maka ai Usman ɗan iska ne, ba wannan mutumin. Sai dai maybe harkar da ɗauko ta waƙa yanzu za a kalla a ce ni ɗan iska ne, ba komai. Shi yasa na bar comment section a buɗe, duk wanda zai je ya zagi ya je yayi. Amma ka fito a dasa maka kamera, ka ɗauko wannan kameran kana zagi na, wallahi zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Ba na faɗa sai da gaskiya. Na fi ka gaskiya, na fi ka rufin asiri, na fi ka alfarma a ƙasan nan. Duk inda ka bincika babu mutum ƙwaya ɗaya da zai ga maka ce maka Usman suna da wata matsala da shi, ko kuma Usman ya mai rashin mutunci, ko kuma Usman bai da kunya, ko kuma Usman a'a. Sai dai a ce maka Usman ya fito da wasu harkan sababbin waƙoƙi da yake yanzu waɗanda suka saɓawa a al'ada ta Malam Bahaushe. Saboda da waƙar da kuke gani daidai da wadda kuke gani ba daidai ba, duka addinin Musulunci ba daidai ba ne. Babu malami da zai zo maka da wata magana, aya ko hadisi, ya halartar maka da waƙa ko fim.
In kuma akwai, ba kasida ba fa, ba kuma ijma'i ba, a aya ko hadisi akan tafarkin su ake tafiya a tsari na addinin Musulunci. Aya ko hadisi ƙwaya ɗaya da za ta halatta mun kowace irin waƙa ko kowane irin fim ya fito. Saboda haka da nawa wakan da naku wakan da kuke ganin daidai ne, duk ba daidai ba ne. So mu aje su gefe nan gurin, gabaki ɗayan mu ba daidai muke ba. Ina magana ne akan Ali Artwork. Naga ka kira, ka ɗauko a kamera ka dasa, ana ma magana dan rena hankali, dan neman followers. Kai ka fito da rishin ji, ka kira sunana, kana danganta ni da addini, har kana cewa na kwashe kayana a gaban Annabi. Shi Annabi ya gaya maka na kwashe kayana a gaban shi? Ina musulmi mai sallah, ina musulmi wanda ya da Allah da tsari na addinin Musulunci. Ba za ka cika cikakken musulmi ba, dole sai ka yarda da Annabi kuma ka so shi. Duk bala'in mutum ba a fitar da shi daga addini, saboda addinin ba naka ba ne, addini na kowa ne. Duk wanda ya ci yarda da addinin Musulunci kuma ya imani, to addini nashi ne. Sai ku zo kuna ta wani ƙarya, kuna kawo Annabi kuna sawa a baki, wanda a tsakani da Allah babu soyayya tashi a zuciya. Wallahi ba ku da. Wallahi in akwai soyayya Annabi a zuciya, bai kamata kuna haɗa Annabi, kuna kawo Annabi a gurin magana ta badala ba. Annabi ana kawo shi ne a gurin tsari, a gurin harka ta addini, a gurin koyarwa, a gurin faɗa na Ubangiji da kwaikwayo na hanyar da ya kamata a bi na hanyar addinin Musulunci. Me ya kawo Annabi a cikin magana ta badala in ba ku na Annabi ba? Duk wani wanda ya tashi kawai da ya zo yana son ya ja ra'ayin jama'a su ce eh kai daidai, sai ya kawo inda Annabi bai shigo, bai kamata a kawo shi ba, sai ku ɗauko shi ku sashi a gurin. Annabi wanda aka yi duniya da lahira saboda shi, muna nan muna harka badala daga ni har ku kuna ɗauko shi kuna sa shi a cikin abin da ku ba ku yi ba. Kawai tun da ni na yi sai ku zo ku danganta ni da shi. Ina maganin Annabi, ina maganin harkan badala? Me ya haɗa hannun hagu da hannun dama? In muka koma gurin addini mu yi addini, sai mu kawo manzon Allah, sai mu kawo duk wani koyi na shi. Amma in muka dawo gurin badala, bai ce ai ba. Saboda haka kada ka fifita wani badalan ka haɗa ta da Annabi, ka lalata wata badalan ka ce babu Annabi a gurin kowace irin badala. Duk abin da aka ce harka ce ta waƙa ko harka ce ta fim, Annabi baya ciki, Annabi baya ciki. Ka manta da duk wani fim da zaka kalla ko duk wani wakan da zaka kalla, ka ji ana kawo ana ta wani, bai ce ayi ba, Annabi bai ce ayi ba. So cire shi daga wannan harkar saboda ya fi ƙarfin nan. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Saboda kawai kana neman follower, I mean followers, kawai ka ɗauko ne kana kawo maganar manzon Allah, kana kawo ni a ciki. To shi addini na gidanku ne? Addini ba na kowa ba ne? Ina akwai Bayarbe a musulmi, ina akwai Ibo musulmi, ina akwai Banife musulmi, ina akwai Turawa musulmai, ina akwai ƴan Kalaba musulmai. Su kansu an gama Annabi ba nasu ba ne? Duk Annabi na kowa ne in dai ka yarda da addinin Musulunci. In dai ka karɓi kalmar shahada ko kace zaka yi sallah, dole dole sai ka ambaci Annabi. So ka daina ɗauko abu kuna haɗa abin da bai dace da addini ba, kuna haɗa shi da addini. Entertainment ba na addini ba ne ba. Da wanda kuke ganin ina yi ba daidai ba ne, da wanda kuke ganin ana yi, duk haramun ne. Duk malamin da bai gama haka ba, ƙarya yake ma. In kuma aka ga mun ga aya ƙwaya ɗaya wadda ta ce harkar Hausa fim halak ne, ko kuma waƙa da ake ta Hausa halak ne, amma waƙa da ake ta Turawa haramun ce, daga yau ba zan ƙara waƙa ba. Daga yau ba zan ƙara waƙa ba. Saboda haka ina jawo hankalinka ne, in kana son ka bi sauran mutane da suke zagi na suke waya a comment section, ka je ka bi, ba matsala, ba damuwa ba ne. Shi yasa na bar comment section din buɗe, saboda kowa ya je dinga blunder shi da ya ga dama, ba damuwa. Amma a dasa ma kamera har kana ga mutane a jami'in to following irin naka, me amfanin sa a network? A follow din da kake man nawa jama'a, in ba request baka kira ni ka dame ni in maka kaza, in maka kaza, wani lokacin in baka, wani lokacin kuma in baka haƙuri, tunda Allah kaɗai ne zai iya bawa kullum. Me amfanin following naka? Me amfanin following naka? Nan last shekaran jiya ka kira ni kafin in yi tafiyar nan, ka kira ni kana mun magana, nace maka to na ji, na gode. Bacin ka gama, me kai? Roƙo na kai in baka kuɗi, nace ba zan bayar ba. Kai ne zaka fito kana ga magana ko abun ne da nace ba zan bayar ba, shi yasa ka jawo shi ka je ka dasa kamera. Si baka isa ka ja da ni ba ko ta ko ina ba. Da alfarmar da nake da ita, da gaskiyar da nake da ita, da rufin asirin da nake da shi, in ka ƙara mai irin wannan rashin kunyan, zan jawo su in fito da su, in yi amfani da law in yi maganin ka. Ba a rashin kunya irin wannan, ba a rashin kunya irin wannan. Ka daina, ka daina. Tausayin ka nake ni, tausayi kake ban. Waɗanda suka fi ka zama ƙwari ma yan iska, kaga sun yi shiru sun ƙyale ni. Saboda me? Sun san cewa abin da nake yi ba harka bace ta addini. Abin da su ma suke yi da wanda kai ma kake ba harka bace ta addini. So kowa ya ga abin da ya ga dama zai iya a matsayinsa na harkar entertainment. In muka gama gaba ɗan mu shiga masallaci mu yi sallah, kuma Allah ne mai karɓa. In kai ka gama baka sani ba ko an karɓa. Kawai dai fata muke.
So bana so ka daina. Ina da sauran tausayin ka, ka daina. In ka ƙara min irin wannan, zan yi maganin ka. Na fi ƙarfin ka ko ta ko ina, ko ta ƙarfin kulli zan ma dan banzan duka wallahi. Ko ta ƙarfin kulli, ko ta ƙarfin kulli zan ma dan banzan duka. Ni ba mai ɗinka ba ne. In za ka rishin kuyan ka, ka je kai mu inda ka saba yi ma. In ka yi musu ka gama, ka je ka ba su haƙuri ta social media ka. Ni ba na yi. Shi yasa kaga duk abin da ake yi da duk rikicin da ka san an yi da ni da duk wani cin amana da ka san an ma industry, ba ka taba jin na yi da kowa ba. Ko ta waya za mu yi magana, kowa zama nake da shi na zaman mutunci, zama lafiya. Amma in ka ce ka yi jayayya da ni a matsayin ka na ƙaramin ƙwaro, zan take ka ne in ba abin da za ka iya yi. Be careful. Allah ya samu dace. Akwai sababbin promo video da zan fara, da zan ci gaba da saki duk ranar Juma'a. Zan aje muku video ɗaya, tunda akwai watan azumin Ramadana yana zuwa, zamu haƙura sai bayan ya wuce insha Allah zamu saki official video. A sha kallo lafiya. Waƙoƙi yanzu aka fara insha Allah. Thank you so much and good night. I love you guys.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Allah ya yi wa ɗan Zago rasuwa bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo inda muka hango jana'izar shi ɗan Zago, wato tsohon shugaban REMASAB na Kano kuma shugaban APC a da, inda muka hango gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya je wajen jana'izar da wannan babban shek malami wato Ibrahim Daurawa da kuma sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi da kuma jagaba wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya ziyarci wajen jana'izar. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda yi imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alheri ko ya shiru. Ka faɗi alheri ko ka shiru. Da kowa ya yi aiki.
To masu sauraro, an muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Allah ya yi wa ɗan Zago rasuwa bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi inda muka hango mai girma gwamna wato Abba Kabir Yusuf da kuma jagaba wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun halarci wajen jana'iza, da kuma wannan babban malami na Kano wato Malam Ibrahim Daurawa, da kuma mai girma sarkin Kano, ko kuma in ce mai martaba sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, shi ma ya halarci wajen jana'izar. Sannan kun ji cewa Soja Boy ya mayar da martani akan Ali Artwork.
Bayan ɓallar da faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Soja Boy, ya fito ya mayar da martani akan Ali Artwork, inda Soja Boy ya yi magana akan Ali Artwork, inda ya ce ai Ali Artwork sai dai biyo bayansa, sabida a yanzu dai shi Soja Boy ya fi ƙarfin Ali Artwork, inda ya ƙara da cewa shi fa yanzu Ali Artwork sai dai ya aiki a bashi 20,000 ko 30,000. Shi ko Soja Boy idan ya tashi yin fim zai iya sa miliyan 1, miliyan 1.5. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah idan aka zo maganar waƙa ko fim a daina sako Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki, sabida bai kamata ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.